Hadisi na ƙarshe da za mu, al-hadisu tasi ashar, an Abil Abbas ko an Abil Abbas Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma قال: كنت خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما على دابة، فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعت على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح. وفي رواية غير الترمذي: احفظ الله تجده أمامك، تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة، واعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك، وما أصابك لم يكن ليخطئك، واعلم أن النصر مع الصبر، وأن الفرج مع الكرب، وأن مع الأسر يسرا. Wannan hadisi an karɓo daga Abul Abbas Abdullahi dan Abbas, wato dan gidan babban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kale ya ce: kuntu khalfa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kasance a bayan Annabi tsira da aminci tabbata gare shi, yauman, wata rana, ala dabbatin, akan wata dabba. Wannan yana ɗaya daga cikin falalarsa kenan, dan adadin sahabban da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora su a baya akan dabba yana tare da su ba su da yawa, ba su fi mutum 10 ba. Wani malami ya wake su, na manta waken, amma ya wake su haka cikin wani baitin waƙa. Adadin sahabban da Annabi ya ɗora su baya akan dabba, wato falala ce Annabi ya hau kan raƙumi ko ya hau kan alfadari ko doki ya ɗora ka a baya kuna tare da shi. Wannan falala ce, ba kowa ya samu wannan ba. Yace na kasance a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam yawman, a wata rana, ala dabbatin, Annabi na kan dabba. Wannan sai nuna yadda Annabi ke kaskantar da kai. Ya fi kowa fa, amma zai hau dabba, wai kuma ba shi kaɗai bai ɗora wani a bayansa ba, ya ɗora wani a bayansa. Faqala, sai ya ce da ni: ya gulam, ya kai yaro, inni uallimuka kalimat, zan sanar da kai waɗansu jumloli masu amfani. Farko, ihfazillah yahfaz, ka kiyaye dokar Allah, sai kai ma Allah ya kiyaye ka. Ihfazillah tajidhu tujahak, ka kiyaye dokar Allah, tajidhu tujahak, zaka samu Allah yana maka jagoranci cikin dukkanin al'amuranka. Idza sa'alta fas'alillah, idan zaka roka to ka roki Allah kadai, kar ka hada shi da wani. Wa idza sta'anta fasta'in billah, in zaka nemi taimako ka nemi taimako wajen Allah kadai, kar ka nema a wajen wani. To a nan gurin roko iri biyu ne, haka neman taimako ma iri biyu ne. Ko ya zanto abin da zaka roƙa dan adam yana da ikon baka shi, wannan dan ka roki dan adam cikin abin da yake da ikon baka shi babu laifi. Ko ya zanto abin da zaka roƙa ba mai ikon yin shi sai Allah, kamar saukar da ruwan sama, kamar warkar da mara lafiyanka da yake kwance a gida, kamar sanya albarka cikin harkar kasuwancinka, sanya albarka a cikin harkar nomanka. Wannan akwai wani dan adam da zai iya yi? Ba wanda zai iya yi sai Allah. To sai ka roki Allah shi kadai. Amma ba ni rancen kaza, ba ni taimakon ₦10 zan shiga bus idan an tashi daga masallaci, ba ni da abin da zai kai ni bakin bata, bakin abin nan post office, ba ni taimakon kaza. Wannan ɗin nan gurin masu ikon wannan suna da yawa. Saboda haka dan ka roki irin wannan dan saboda buƙata ba kai laifi ba. Ba a kafa hujja da wannan hadisin mu ce a ba yanzu ba ka ce da mu idan sa'alta fasalillah dan me zaka roke ni? Kar ka kafa masa hujja da wannan hadisin. Zaro ₦10 ba shi ya je ya shiga mota. Wa idza sta'anta fasta'in billah, haka neman taimako in zaka nema ko dai zanto dan adam na da ikon yin shi. Kama mun nan gurin mu dora kayan nan a bayan dabba ta, kama mun nan gurin mu dora kayan nan a mota, da Allah mota ta an tashi batir yayi sanyi, ku dan taimaka mun a tura ta tashi. Wannan duk dan adam zai iya yin wannan. Amma dangin taimakon da ba mai iya yi sai Allah, to shi ake nufi ka roƙa wajen Allah shi kadai. Shine ma'ana wa idza sta'anta fasta'in billah. Wa'lam anna al-ummata, ka sani cewa lalle al'umma law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay, da a ce al'umma za ta taru kansu amfane ka da wani abu, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, ba su isa su amfane ka da komai ba sai da abin da Allah ya rubuta cewa naka ne.
A ce duk garin nan su taru sai sun sa ka zama mai arziki, in Allah bai sanya ka cikin mai arziki ba tun lokacin da aka yi rubutu kana cikin cikin mahaifiyarka, ba za ka taɓa zama mai arziki ba. Za a rinka baka abin amma yana zirarewa, yana fita. Ka samu kuɗin masu tarin yawa amma su ka kashe su tafi a shirme. Saboda haka in duniya za ta taru ta yi maka abu, wani abu ba mai amfani, ba za su amfane ka ba sai da abin da aka rubuta maka can wanda muka karanta a baya: yu'maru bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Wannan an rubuta tuntuni. Wa in ijtama ala an yadurruka bi shay, idan al'umma za su taru gaba ɗaya kan sai sun cuce ka da wani al'amari, da wani abu, lam yadurruka, ba su isa su cuce ka ba, illa bi shay'in kad katabahu Allahu alayka, sai da abin da aka riga aka rubuta akan ka cewa zai same ka. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Rufi'atil aqlam, an riga an ɗauki alƙalamin da ake rubutun, an cire shi daga kan takaddan. Wa jaffatis suhuf, takaddun sun bushe, an gama komai kenan. Rubutun da aka ce mala'ika ya riga yayi, har takaddan sun bushe. Yanzu kawai abin da aka rubuta din ne yake gudana, wani bai sai canja wannan abin ba. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Wa fi riwayati ghairi Tirmidhi, a wata riwayan wadda ba Tirmidhi yayi ba, ga abin da annabi ce: ihfazillaha tajiduhu amamak. Ka kiyaye dokar Allah, zaka samu Ubangiji a gaban ka yana maka jagoranci. Ta'arraf ila Allah fi raqa, ka nemi sanin Allah ta hanyar bauta masa da yin imani da shi, fi rakha'i, lokacin da kake cikin yalwa, ya arifka fi shidda, Allah zai san da kai a lokacin da kake cikin tsanani. Wa'alam annama akhta'aka lam yakul li yusibaka, ka tuna duk abin ka sani cewa abin da duk ga ya kuskure maka, dama can ba a yi shi ba dan ya same ka. Kar ka ɗauka wata dabaran ka ce, gwanintan ka ce, ka iya goggociya, ba haka ba ne ba. Wama asabaka lam yakul li yukhti'aka, abin da duk kaga ya same ka, dama can ba a yi shi ba dan ya kuskure maka, an kaddara zai same ka. Wa'lam anna an-nasra ma'a as-sabri, ka sani cewa cin nasara ko don lokaci yana tare da haƙuri. In ba ya haƙuri ba a cin nasara ko kowane irin al'amari. Was-sabru mislu ismihi murrun muzaqatuhu lakin awaqibuhu ahla min al-asal. Haka suka ce wai was-sabru mithlu ismihi, shi lafazin as-sabru kamar yadda kalmar take haka yake, domin daga asibir ne, asibir kuma shine madaci ko wani abu mai tsananin daci daga cikin 'ya'yan ciyawa. Suka ce shi haƙuri daci gare shi, murrun muzaqatuhu, dandanan sa yana da ɗaci, lakin awaqibuhu ahla min al-asali, sai dai ƙarshen sa yafi zuma zaki. In dai kai haƙuri da ƙarshe to zaka sha zuma kenan. Wa anna al-faraja ma al-karbi, wa anna al-faraja, yayewar kowane irin musiba, ma al-karbi, tana tare da bakin ciki. In dai bakin cikin ya zo to yayewa tana kusa. Wala rubba nazilatin yadiqu biha al-fata zar'an wa inda Allah minha al-makhraj, ضاقت فلما استحكمت حلقاتها فرجت وكنت أظنها لا تفرج. Wala rubba nazilatin, yaso da dama wata musiba za ta sauka, yadhiqu biha al-fata zar'an, kaga yaro ya damu, kaga matashi ya damu, musiba ta zo masa, ba ya da gwarancewa, ba ya da kwarewa game da rayuwa, ya damu akan abin da bai kamata ya damu ba. Wa inda Allah minha al-makhraj, mafitar wannan abin yana wurin Allah. Daqat, musibar ta zo ta yi tsanani, falamma stahkamat halaqatuha, sai da sarkarta ta gama haɗuwa ko ina da ko ina, ta zagaye mutum kamar wayo zai fita ba, furijat, sai aka yayi ta. Yace wa kuntu azunnuha la tufraju, da ko tsammani nake yi na gama, ba za a yaye wannan musiba. Wa anna ma'al usri yusra, kuma lalle tsanani wato ainihin akwai sauƙi tare da shi. To abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada akai, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah shi yafe mana. Wa sallallahu wa sallim wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi.